Bayanin yau shine wani mutum ne ya tambayi wani mai hikima wanda ya ga jiya ya ga yau akan wai ya za a yi in gane aibubbuka na, ma'ana ina da aibi da yawa, ni ya za a yi in gano aibi na? Shine ahaduhum sa'al hakiman qala, sai ya ce mishi: akhbir zawjatak bi ahadi uyubiha. Yace fito fili ka gaya wa matarka ɗaya daga cikin aibubbukanta. Da ka gaya mata, da sannu ɗaya bayan ɗaya za ta zo ta gaya maka dukkan aibubbukanka. Ni za ka cewa kaza, ai kai ma da aka yi kaza kaza kai, sai ta zana maka ɗaya bayan ɗaya abin da yake mishi nihi kenan. Bayan haka ya ci mishi: wa uyubi ahlik, da kuma aibubbukan ahalinka, ‘'yan uwanka ma nan suka yi kaza suka yi kaza, wa ashabik, da abokanka, halifirar lokacin neman aurenka duka sai da abokinka ma wane da aka yi kaza, wa jirani, kai haɗa ma maƙwabtanka, maƙwabtanmu ma kaza sun san kai kaza ne kaza. Banda ma haka yace wa ba'di uyubi sukkani duwal almujawira. Banda ma yan uwa da abokai da maƙwabta, yace har da shashen aibubbuka na kin duwal mujawira wanda take muku maƙwabtaka, shine mujawira, ƙasashe maƙwabta ma sai ta ce maka a ƙasa kaza ma an yi kaza, akwai masu irin halayenka kaza kaza. Amma wannan hikima ce, ba wai lallai ya zama haka ba, duk da cewa za a samu matan da mai yiwuwa sun ma haka tsanani, amma akwai mata na gari salihai masu ko ka gaya mata aibunta sai dai ta yi godiya ko kuma abin da ya kama da haka nan. Wannan dai kamar min babin fa'ida ne, saboda sai da irin karanta irin wannan 'yan hikayoyin 'yan uwana ɗalibai suke ɗan samun bakin kalmomi da kuma yadda ake rakka har da jumla. Ya'ani kaga anan jiran maƙwabci ne, duwal jam'i ne na daula, almujawira kuma maƙwabtan ƙasashe. Aiwa, saufa da sannu, ya'ani bayan wani lokaci shine saufa kenan. Hakiman, in an ce hakiman, mutum mai hikima, mai hikima sosai wanda zai ƙara ka wani abu wanda baka sani ba. Ashab kuma jam'u ne na sahab, kenan sadiquk, abokinka. Ashabuka kuma sahabbanka kenan, abokananka. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.